Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وهكا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi wa tahzir min al masawi wa ilaji mishkilat al bashariyya, wanda wannan shine darasi na 71 a cikin wannan littafi mai albarka a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Yau muna 6 ga watan Safar, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 31 ga watan 7, miladiya ta 2025. Idan ba a manta ba, satin da ya riga ya gabata mun yi magana akan ilaju mishilatul anafil usri. A yau insha Allah za mu magana akan ilaji na uku, shine ilaju mishkilatul kalaki wal iktiaf, maganin matsalar baƙin ciki da kuma damuwa a musulunci. Ilaju mishkilatil qalaq wal iktiab. Yattafiqu al-uqala'u ala anna faragar ruhi wa dughut al-haya al-mukhtalifa yu'addani min ahammi asbab intishar al-amrad an-nafsiyya wa bi khassati al-qalaq wal iktiab. وقد عالج النبي صلى الله عليه وسلم هذه المشكلة النفسية بالإيمان الصادق بالله، كما جاء في القرآن: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. فالإنسان المؤمن الذي مد جسور الصلة مع خالقه يكون مطمئن القلب هادئ البال مرتاح الضمير. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله خير، إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له، فالخير لا يفارقه في جميع أحواله. Malam Allah masa rahama Ko kuma in ce a tunda mun faɗa dama malamai ne guda biyu, akwai wanda ya rasu, akwai kuma wanda yake rayu. To me wannan littafi yake cewa? Ilaju mishkilatil qalaq wal iktiab, maganin matsalar bakin ciki da damuwa. Yattafiqul uqala'u ala anna faragar ruhi wa duquda al hayatil mukhtalifa. Masu hankali sun yi ittifaki akan cewa faragar ruhi, in aka ce faragar ruhi shine a mutum ya dinga jin damuwa a zuciyarsa ko kaɗaitaka, faragar ruhi kenan. Mutum ya zamto ba shi da aikin yi, bai da komai, sai dai ya zauna faragar ruhi, kullum ba abin da yake. To masu hankali sun yi ittifaki akan cewa wannan faragar ruhi din wa duqul haya al-mukhtalifa, da kuma tsananin rayuwa wanda yake kala-kala da ake shiga, yu'addani min ahammi asbabin tisharil amradin nafsiyya. Waɗannan abubuwa guda biyu ana lissafa su daga cikin mafi mahimmancin dalilai wanda suke yaɗa rashin lafiya ta zuciya, rashin lafiya a karan kan mutum, a jikin mutum. Wa bi khasatin alqalaq wal iktiab, yake cewa musamman a keɓance baƙin ciki da damuwa. Idan mutum yana yawan halin damuwa da baƙin ciki, yakan iya kamuwa da cututtuka iri-iri, kaman hawan jini, kaman cututtuka na zamani, kaman da yake da suna ciwon zuciya ko kuma shuga da ake fama da shi. Idan wannan baƙin cikin ya motsa ko damuwar, sai mutum ya kamu da cututtukan zamani. Saboda haka malam yake cewa dukkanin masu hankali sun yi ittifaƙin cewa zama haka kawai, musamman zama cikin damuwa ba abin da za a yi, da kuma ƙuncin rayuwa, waɗannan abubuwa guda biyu ne da ake lissafa su daga cikin mafi mahimmancin dalilai da suke yaɗa rashin lafiya kala-kala a cikin al'umma, musamman a jikinsu, musamman kuma ɓangaren abin da ya shafi baƙin ciki da damuwa sun fi janyo wannan matsala. Wa qad alaja an-nabi sallallahu alaihi wasallam hadhihi al-mushkilati an-nafsiyya. Malai yake cewa hakika manzo sallallahu alaihi wasallam yayi maganin wannan matsala wacce take samun mutum a karan kansa, bil imani sadiq billah, ta hanyar imani na gaskiya ga Allah, kama ja a fil Qur'an, kamar yadda ya zo a cikin Alqur'ani. Allah madaukin sarki yake cewa allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Allah ya ce waɗanda suka yi imani zukatansu suna samun nutsuwa ne da ambatan Allah. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Ku saurara, da ambatan Allah zukata suke samun nutsuwa. To kaga shi ambatan Allah kala kala ne. Akwai Alqur'ani, shine afdaluz zikir, mafi falalar zikiri da ake ambatan Allah da shi shine Alqur'ani. Akwai salatin annabi, akwai istighfari, akwai hailala, akwai nau'in ibadu kala kala, la hawla wala quwwata illa billah da makamancin su. To wannan zikirin Allah shi yake janyo mai nutsuwa, zuciya ta nutsu. Idan aka baka zikiri ka haukace, to ba zikirin Allah ba ne, sai dai a baka sunayen shedanu da aljanu da zaka ringa kira ko wasu dalasi, sai ga mutum an ce ai dalilin zikiri ya haukace, ko dalilin karanta Alqur'ani ya haukace. Ba a taɓa haukacewa saboda zikirin Allah, sai dai in an bi hanyar da take ba ta daidai ba, kamar hanya amfani da shaidanu da aljanu. To idan kai wannan aka baka zikirin da zaka kirawo, sai su zo su haukata ka. Allah ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ku saurara, da ambatan Allah zukata suke samun nutsuwa. In mutum ya shiga ɗimuwa da damuwa da rashin kwanciyar hankali da tsanani, to ya ma'ana ya koma zuwa ga ambatan Allah, zai samu nutsuwa, kamar yadda manzo Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam. Sai malaiki ta fal insanul mu'min allazi madda jusura sila ma khaliqihi yakunu mutma'innal qalbi hadi albal, sannan wa murtaha dhamir. Mu'mini, mutum musulmi wanda yake shimfiɗa jusurar sila, ma'ana gada wacce take za ta sadar da shi, shine jusurar sila baina khaliqihi, gada da za ta sadar da shi tsakanin mahaliccinsa, ya kunu mutma'innal qalb, zai kasance mai samun nutsuwar zuciya, hadi albal, sannan kuma mai nutsuwa, wa murtaha dhamir, da kuma hutun rai.
Sannan sai yake cewa wali zalika qala annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin waɗannan sifofi da aka kawo, shi mutum musulmi mumini wanda yake koyaushe yake haɗa, yake kulla alaka tsakaninsa da ubangijinsa, yana samun nutsuwar zuciya, sannan yana samun nutsuwa ta rayuwa, sannan kuma yana samun hutun rai. Saboda manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, ajaban li amril mu'min, abin mamaki ga al'amarin mumini, inna amrahu kullahu khair, hakika al'amarinsa baki ɗayansa alkhairi ne. In asabatu sarra, in asabatu sarra shakara fa kana khairallah. Yace idan abin da yake farin ciki ya same shi sai ya gode, to zai zamto alkhairi a gare shi. Wa in asabatu darra sabara fa kana khairallah. Idan kuma abin da yake na cuta ya same shi sai ya haƙuri, to zai zamto alkhairi a gare shi. Fal khairu la yufariquhu fi jami'i ahwalihi. Shi mumini alkhairi baya rabuwa da dukkanin halayensa, ko sharrin ne ko alkhairin ne, shi mumini cikin alkhairi yake tsintar kansa, ba wanda yake samun wannan sai mumini. Idan alkhairi ne, Allah ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Idan kuka gode mu akan ni'imar da ne muku, sai in kara muku. Idan kuka kafirce, azaba ta mai tsanani ce. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ni'imar da Allah ya maka ka zantar da ita, ka nuna godiyarka ga Allah wajen mai a ga ni'imar. In kuɗi ne Allah ya baka, a gansu a jikinka, kana sa kaya masu kyau, kana cin abinci mai kyau, kana gida, ka gina gida mai kyau, duk wannan fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith ne. Ba daga cikin ka ce ai kai Allah ya maka ni'ima ba za a ga asar ɗinta ba, gurbinta a tare da kai, a ganta, amma banda israfi, wala tubazir tabzira, da kuma wala tusrifu da Allah ya faɗa, kada ku yi barna da ƙetare iyaka da kuma almubazzaranci, abin da yake saisa saisa, to ana son wannan. Wa qad yakunu alqalaq wal iktiab natijan anil khawfi aw al faqr aw al marad aw al musa'if al mutawaqqi'a, illa anna al mu'mina alladhi ya'lamu anna kulla dhalika biqadri Allah fa innahu yasbiru wa yahtasibu, fatatahawwalu hadhihi al-mihan wal masa'ib ila manhin wa adaya wa ujurin min Allah ta'ala. Mala yake cewa wa qad yakunu al-qalaq wal iktiab, haƙiƙa bakin ciki yana iya kasancewa da damuwa, natijan suna iya haifar da sakamako, anil khawfi na tsoro, wal me awil fakari ko talauci, awil marad ko rashin lafiya, awil masa'if ko musibu kala kala, almutawaqqi'a wanda za su samu mutum. Illa annal mu'mina allazi ya'lamu anna kulla zalika biqadrillah, sai ce sai dai shi mumini ya san cewa dukkanin waɗannan abubuwa suna kasancewa ne da ƙaddara Allah, fa innahu yasbiru, to shi zai yi haƙuri, wa yahtasibu, ya nemi ladan Allah. Fa tatahawwalu hadhihi almihan, saboda haka waɗannan jarabawoyi sai su juya, wal masa'ib da musibu, ila manhin, zuwa kyauta da za a bashi, wal ataya da kuma kyaututtuka, wa ujurin da ladaddaki, min Allah ta'ala, daga Allah madaukin sarki. To abin da ake so a ga ma a nan cewa shi bakin ciki da damuwa suna iya haifar da tsoro, suna iya haifar da talauci, suna iya haifar da rashin lafiya, kamar yadda muka ji mutum sai ya kamu da cuta, jikinsa sai ya shanye, wani dalilin bakin ciki, wani ya bata masa matarsa ko ɗansa, sai a ga ya yanke jiki ya faɗi, in ya zo da tsautsayi shikenan sai a ce paralyze, shikenan ya tafi. Musamman wacce take dindindin paralyze na ko wacce take ta temporary zai iya warkewa, ana iya samun wannan in an yi sa'a kenan, a ce to ana gashi ana waye zai dawo. Wani kuma shikenan ya mutu rabin jikin. Saboda haka wannan damuwa da bakin ciki din suna iya haifar da tsoro ko talauci ko rashin lafiya ko musibu kala-kala wanda suke iya samun mutum. To amma sai dai mumini, kamar yadda malai faɗa, shi koyaushe ya san cewa duk waɗannan abubuwa suna kasancewa ne da ƙaddara Allah.
Ba wanda ya isa maka wani kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Ka ce ba abin da zai taɓa samu na sai abin da Ubangiji na maɗaukaki na, ma'ana wanda yake majibinci na ya rubuta zai same ni. Saboda haka a nan shi mumini zai yi haƙuri kuma ya nemi ladan Allah subhanahu wataala. Shi yasa mala ya kawo yake cewa Allah maɗaukin sarki ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashiris sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtaduna. Allah ya ce wallahi tabbas sai mun jarabce ku da wani abu daga cikin tsoro, sannan da yunwa da tawaya ta dukiyoyi da kuma mai kawo kanku, sai an jarabce ku akan an ɗora muku cuta da rashin lafiya da bakin ciki da damuwa. Sai aka ce wasamarat, da kuma abin da yake fari ko yunwa yana ɗaukar wannan. Samarat yana iya ɗaukar kun yi shukar a turo ƙwari su cinye, kun yi shukar ruwa ya ɗauke duk ta ƙone, wannan yana ɗauka a samarat. Sannan kuma yana iya ɗaukar yunwa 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 a rasa abinci, a samarat kenan. Sai aka ce wa Bashir sabiri, to amma ka yi wa masu haƙuri bishara. Allazina idza asabatuhum musibatun, su ne waɗanda idan musiba ta same su, ko dai ta ɓangaren alkhawf ɗin ko alju ko naqasin min al-amwal ko al-anfus ko al-thamarat, idan musiba ta same su ta tsananin tsoro ko yunwa ko tawayar dukiya, mutum ya samu fari ya rasa kuɗi ya talauce, naqasin min al-amwal, ko kuma rashin lafiya Allah ya ɗora maka, kamar yadda aka ɗora annabin Allah annabi Ayyub alaihi salam, shekara 7 yana rashin lafiya yana cuta, ya ce rabbi anni masaniya durru wa anta arhamur rahimin. Wa ayyuba izna da rabbahu, annabi ayyuba ya kira ubangijinsa ya ce anni masaniya durru wa anta arhamur rahimin, ya Ubangiji lallai ni cuta ta same ni kuma kai mai rahama ne, wa anta arhamur rahimin, mai rahama ne mai jin kai. Sai aka ce fakashamna bi ma bi fakashamna bi menene fastajabna lahu fakashamna ma bihi min dur wa ataina wa ahlahu wa mislahum ma'ahum rahmatan min indina wa zikra lil abidin. A can kenan a cikin suratul anbiya aka ce sai muka yaye masa abin da yake ciki, muka bashi abin da yake iyalansa da dukiyarsa kwatankwacin su tare da su, wa na misla wa mislahu ma'ahum kenan. Sai aka ce innahu minas sabirin, yana cikin masu haƙuri. Saboda haka shine wal anfus din rashin lafiya, wa samara da kuma fari, wa Bashir sabirin, su ne waɗanda idan musiba ta same su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ga Allah muke kuma izuwa gare shi za mu koma, za mu maida al'amarin mu baki ɗaya. Ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahama, Allah ya ce waɗannan suna da salatai yabo kenan daga wajen ubangijinsu da kuma rahama. Wa ula'ika humul muhtaduna, kuma waɗannan su ne shiryayyu. A haƙuri yana daga cikin wanda abin da ake buƙata daga mumini. Ita jarabawa dama wannan sunna ce ta ɗan adam, dole sai an jarabce ka a rayuwa. Dukkan nau'o'in waɗannan jarabawa za su iya samun ka. To amma abin da ake so da akai, idan wannan ya same ka sai ka haƙuri. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah ya ce kaɗai masu haƙuri Allah yana cika musu ladadakin su ne ba tare da lissafi ba. Wa yatakarraru al-mutawaqqifu zatihi bin nisbati lit-tahdidat al-mutawaqqi'a wal adha allazi asbaha washika al-huduth, fa inna al-mu'mina yatalaqqa dhalika bimazidin min ar-rida wat-taslim wal iman billahi wal luju'i ilayhi fi dafi hadha al-adha al-khariji. Malaka cewa yana iya maimaituwa irin waɗannan abin da yake rashin lafiya ɗin, musamman na tsoro da jarabawa da aka yi magana wanda suke afkuwa ga mutum da cuta, sai a wayi gari wannan washikal hudus yana saurin faruwa ga mutum saboda jarabawa da ake so a yi maka. Fa innal mu'mina yatalaqqa bi mazidin min ar-rida wa taslim. To amma shi mumini yana fuskantar waɗannan abubuwa in suka same shi, Ta hanyar mai karuwa, yadda akan karuwa, ma'ana yadda wacce take ƙari akan yardar da sauran musulmai suke bayan shi. Mumini zai yadda da cewa Allah ne ya ɗora masa, wa taslim, da miƙa wuya, wal imani billah, da kuma imani da Allah, wal luju ilai, da koma zuwa gare shi Allah din, fi dafi hazal aza al khariji, ta hanyar mai ya tunkuɗe masa wannan cuta wacce take ta waje. Akwai azal khariji, akwai azal dakili. Akwai cuta wacce take ta fili, kama a ɗora masa rashin lafiya ko tsoro da makamancin haka. Akwai kuma abin da yake dakhili din, shine kamar rashin lafiya a jikinsa ko a sa masa baƙin ciki da sauransu. Qala ta'ala, Allah yake cewa allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su'un wattaba'u ridwanallah wallahu zu fadlin azim. Aka ce su ne waɗanda mutane suka ce musu, suwaye mutane? Munafukai kenan. Suka ce wa sahabban annabi innan nasa qad jama'u lakum, haƙiƙa mutane sun taru akan ku, su ne kafirai, sun muku taron dangi, shine fakhshawhum, ku ji tsoron su, suka dinga firgita su. Fazadahum imanan, sai hakan ya ƙara musu imani. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, suka ce Allah ya isan mana, madalla da wakili Allah. A lokacin Badar kenan ko? Aka ce fanqalabu bi ni'matin min Allah, suka juyo suka dawo da ni'ima daga Allah, wa fadlin, da falala, lam yamsasuhum su'un, ba wani abu da ya shafe su na cuta, wattaba'u Ridwan Allah, suka bi yarda Allah, wallahu zu fadlin azim, Allah ma abocin falala ne mai girma. Anan kaga lokacin da munafukai suka dinga farfaganda cewa ya ku muminai mabiya annabi sallallahu alaihi wasallam, gashi can fa kafirai sun muku taron dangi, ku ji tsoro ku koma kan ku fito yaƙin nan. Sai hakan ma ya ƙara musu imani, ba abin da ya rage musu, himma ma suka ƙara, wa zatahum iman wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kalma ce mai ƙarfi, kalma ce mai daraja, kalma ce mai tsada. Yawaita yinta hasbunallahu wa ni'mal wakil ita ce kalmar da Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da aka jefa shi cikin wuta. Da ya zo lokacin da suka tafi za su tafi bauta da suke ta gumaka, suka zo suka same suka ce ka zo mu tafi bautar gumaka da ake yi. Sai ya ce inni saqim, a waccan ayar ya ce ban da lafiya. Bayan sun tafi sai ya samu gumakan nasu baki ɗayansu ya rusa su, sai ya bar babban cikinsu ya rataya masa wannan gatar. Da suka dawo suka ce qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimina, suka ce lalle wanda ya aikata mana wannan aika aikar ga allolin mu azzalimi ne. Qalu sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, suka ce mun ji wani matashi yana ambatan su fa, dama yana aibata su, ana ce masa Ibrahim. Qalu fa atu bihi ala a'yunin nas la'allahum yashhaduna, suka ce ku je ku kamo shi, fito da shi, a zo da shi gaban mutane, watakila ya ba da shaida shi yayi. Qalu a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, suka ce ya kai Annabi Ibrahim, kai ne ka aikata wannan abun ga allolinmu? Kala sai ya ce bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhu in kanu yantiqu. Yace a'a ba ni ne ba, ku tambayi wancan katon gunkin da aka rataya masa wannan gatarin ko in yana magana, in kanu yantiqu ku tambaye shi ba ku labari shi ya sare su ko wani ne ko. Saboda haka suka tabbatar da cewa lallai wannan shi ya aikata, tunda sun san gunkin ba zai iya magana ba ko inda da imani da hankali ai daga ranar sun daina bautar gumaka, tunda an ce ku je ku tambayi wannan gunkin babban shi ya musu wannan abu. Fasalu in kanu farajau ila anfusihim faqalu innakum antumuz zalimun. Saboda haka da ƙarshe suka ce to wallahi sai mun ɗau mataki akan ka, tunda ka rushe mana alloli, ka ma'ana ka karya su, to saboda haka ba za mu ƙyale ka ba. To sai suka yi ƙatar rami, suka kunna wuta, kowa ya kawo gudunmawa, ganga ganga, wuta ce mai ƙarfi, ko tsuntsu ya zo wucewa sai ya faɗa saboda tsananinta. Suka jefa Annabi Ibrahim a ciki, ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, ma'ana Allah ya isa mun da madalla da wakili Allah. To a take nan Aka umarci mala'ika Jibril ya sauri ya je ya ɗauko karaga gado a aljanna, sannan ya je ya tare shi kafin ya faɗa, sannan ya ɗora masa, ya sa masa wannan gadon, ya ajiye shi a ciki, sannan wannan wuta ya mai da ita sanyi. Tun ma'ana a cikin sakanni da aka yi wannan, ya je can yi aljanna ya ɗauko ya tau. Qulna ya naru kuni bardan wa salamun ala Ibrahim wa radu bi kaidan faja'alnahum al-akhsari. Aka ce ya ke wannan wuta ki zamto sanyi mai aminci ga bawan mu Annabi Ibrahim. Duk wani lokacin da suka ɗauke suka jefa shi, mala'ika Jibril da ya sauri ya ce yana daga cikin saurin da ya wanda Allah ya umarci. Da lokacin da aka jefa Annabi Yusuf cikin wannan rijiya, kaga nan ma ya sauri. Da lokacin da aka jefa shi Annabi Ibrahim din cikin wannan wutar, ya sauri ya tafe shi, ya ajiye shi a hankali, ya ɗora shi akan wannan gado, sannan wannan wuta ta yi sanyi, ta zamto aminci a gare shi. Ƙarshe ya fito ya tafi sa Annabi Ibrahim. To saboda haka shine hasbunallahu wa ni'mal wakil, ita ce kalmar da sahabbai suka faɗa kamar yadda muka ji a lokacin yaƙi, kuma Allah ya ba su nasara. To tana da muhimmanci ƙwarai da gaske yawaita yin wannan, ana samun nasara akan makiya mutum ya yawaita yin ta. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza daqat alaihi al-umur fazi'a ila salah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan al'amura suka yi kunci a gare shi sai ya firgita, ya zabura, ya tafi zuwa yin sallah. Wa kana yaqulu, yana cewa ya Bilal aqimis sala arihna biha, ya kai Bilalu je ka tada sallah, kai kiran sallah, ka taya mana da sallah, ka hutar da mu da ita, ka sa mu mana ka sa mu mana ka zo ka kira mana wannan sallah dan mu samu hutu dalilin wannan sallah. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub kenan. Maza Allah in yana abuwa suka kacami, abuwa suka yi kunci, kawai sai ya tashi zai yi sallah, sai ya samu nutsuwa. Fasalatu min akbari asbabir raha an-nafsiyya wa salami dakhili. Mala yake cewa ita sallah tana daga cikin manya-manyan dalilan samun hutun rai da kuma aminci da ake samu a rai da aminci wanda ake samu na zuciya. Wata khallusi min at-tawatturi, mana min at-tawatturi wal qalaqi wal hammi wal gammi. Sannan kuma tana ita wannan sallah din tana daga cikin dalilan da take sawa a kuɓuta daga abin da yake tsanani da baƙin ciki da damuwa da kunci. Duk wannan dalilin sallah din dalili ne da zai sa Allah ya yi maka. To kaga an baka ilaji na farko kenan ko? Ilaji na farko gashi mun ji ma abin da yake wannan a yawaita kalma ta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bayan mun ji dole sai an darabce ka, magani na farko yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai Allah ya kawo ma ɗauki. Sannan abu na biyu daga cikin maganin damuwa da bakin ciki shine a yawaita sallah. Da zarar ka ji damuwa ko kana cikin tsanani, ka sa ma'ana ka kai gaggawa zuwa ga Allah, yawaita nafulfulu, musamman sallar dare tana sawa a samu yayewar damuwa da bakin ciki da dukkanin bukatu da mutum yake ciki. Idan yana koma zuwa ga Allah, yana sujada, yana roƙon Allah, Allah zai yi masa bakin ciki da damuwa da tsanani da kunci. Wa arshadan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, na uku kenan, ila ba'dil azkar. Sannan abu na uku daga cikin maganin damuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi nuni zuwa ga wasu daga cikin azkar allati tuqalu inda al-humumi wal ghumumi wat tawatturi wal qalaq, waɗanda ake faɗa lokacin da aka shiga damuwa da kunci da tsanani da baƙin ciki. Sai ka ce fa min zalika qaulihi sallallahu alaihi wasallam, daga ciki akwai faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addu'a damuwa, ya ce ma asaba abdan hammun wala hazunun. Manzo Allah ce ba wani bawa da damuwa za ta same shi ko bakin ciki, faqala ya ce Allahumma inni abduka Ibnu abduka Ibnu amatika nasiyati biyadika madin fiyya hukmuk adlun fiyya qada'uk as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw allamtahu ahadan min khaliqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi wa Nura Basri wa jila'a huzni wa zihaba hammi illa azhabahu Allah, illa azhabahu Allah hammahu. To shine illa azhaba Allah hammahu.
Face Allah ya tafiyar masa da bakin cikinsa, wa huznahu, Allah ya tafiyar masa da damuwarsa da bakin cikinsa, wa abdalahu makanahu farhan, sannan kuma sai ya canja masa a madadinsa da farin ciki. Kaga wannan addu'a ce mai alkhairi, addu'a ce shami. Daga cikin addu'a kace Allahumma inni abduka, ya Ubangiji ni bawanka ne. Ka gani, kana nuna cewa kai bawan Allah ne. Ibnu abdika, dan bawanka, Ibnu amatika, dan baiwarka. Sannan sai ce nasiyati biyadik, makwarkwada ta tana hannunka. Sai ce madin fiya hukum, a cikin ma'ana abin da yake hukuncinka shine wanda ka zarta a gare ni, shine madin fiya hukumu, hukuncinka ka zarta a gare ni, duk wani abu da zai same ni hukuncinka ne ya Allah, kai kake zartawa. To sai ya ce adalun fiya qada'uk, sannan kuma abin da ka zartar mu adalci ne a gare ni, ba zalunci ba. As'aluka bi kulli ismin huwa laka, ya ce ina roƙonka da duk wani suna wanda naka ne. Kaga ka tattara sunan Allah baki da wanda ka sani da wanda baka sani ba, kace duk wani suna naka ina roƙonka da shi. Sammaita bihi nafsak, da ka ambaci kanka da shi. Aw anzaltahu fi kitabik, ko ka saukar da shi a cikin littafinka. Aw allamtahu adam min khalqik, ko ka sanar da wani ɗaya daga cikin halittunka wannan sunan. Aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak, ko kuma ka keɓance shi a cikin ilimin gaibi a wajenka, shi wannan sunan wanda ba wanda ya sani kenan, ka keɓanci saninsa da iliminsa a iya da shi. An ta ja'ala al-qur'ana rabi'a qalbi, daga sanya qur'ani ya zamto mai raya zukata, zai zamto dausayin zuciyata, wa Nura Basri, da kuma hasken ganina, wa jila'a huzni, da kuma yaye wa bakin cikina, wa zihaba hammi, da kuma mai tafiyar da kuncina. Illa azhaba Allahu hamma, face Allah sai ya tafiyar masa da wannan kuncin nasa, wa huznahu, da bakin cikinsa, wa abdalahu makanahu farhan, sannan kuma ya canja masa madadinsa da farin ciki. Wannan shi ma na daga cikin ilaj kenan ko magani na bakin ciki da damuwa, ai ta addu'a. Wa qala sallallahu alaihi wasallam li Asma bint Umais, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wa Asma bint Umais radiyallahu anha, ala uallimaki kalimatin taqulina hunna indal karf. Manzo Allah ya ce shin yanzu ba zan nuna miki ko kuma ba zan sanar da ke wasu kalmomi wanda za ki faɗe su ba a lokacin baƙin ciki? Ko ya tambayi Asma bint Umais, shin yanzu ba zan gaya miki, ba zan sanar da ke wasu kalmomi da ya kamata ki faɗa ba a lokacin damuwa? Allah Allah rabbi la ushriku bihi shay'a, shine abin da ya gaya mata. Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a, abin da ake faɗa kenan in bakin ciki ya dame ka sai ka ta maimaita Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Allah Allah shine Ubangiji na, ba zan yi shirka da shi da komai ba, ba zan kauce hanya ba dan ya darabce ni da wani abu. Domin ka san shi zunubi yakan sa mutum ya kauce, ko wanda zai kamar na zaki sama, wal ya billah, ko ka fa irin waɗannan kalmomi ba su dace ba. Mutum ya dinga munanan maganganu saboda ya shiga tsanani, sai ya ce Allah ya ne, ko wani za ga yana abin da subhanallah, sai ya ce Allah me nema, saboda an tsananta shi ko ya shiga cikin tsanani. Ba a son su'ul zan da kuma su'ul adab, mummunan zato ga Allah da kuma mummunan ladabi ga Allah, ba a yin haka. Duk tsananin da ka shiga Allah yana sanar da kai. Kada mutum ya munana ladabi ga Allah, ya faɗi wata kalma a lokacin da ya ɗimauce cikin baƙin ciki da damuwa da tsanani da yake ciki, kai ya manta da Allah. Domin Allah shine ala kulli shay'in qadir, mai iko ne akan komai, ba abin da ya gagara Allah. Domin idan ka roki Allah zai yaye ma insha Allah. Domin aka ce a cikin hadisi, yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, yaqulu qad da'awtu wa lam yustajab li. Aka ce ana amsa ɗayan ku addu'arsa matuƙar bai gaggawa ba, ya ce na yi addu'a, na yi addu'a amma ba amsa mun ba, saboda gaggawa bai. In kai haƙuri za a amsa ma, ba a san gaggawa. To saboda haka idan abu ya dame ka na bakin ciki sai ka ce Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a, ma'ana ina nan tare da Allah, wannan tsananin ba zai sa rabu da kai ba ya Allah.
Wannan shi ma ilaji ne. Wa an Anas radiyallahu an anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza hazabahu amrun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan wani al'amari ya tsanani a gare shi, kala sai ya ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Ma'ana Allah, ma'ana ya hayyu kenan, ya rayayye, ya qayyum wanda yake tsayi, bi rahmatika astaghisu, da rahmaka nake neman taimako, nake neman agaji. Shi ma sai a tauna ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Shi ma zikiri ne wanda ake yawaita yin sa in ka shiga cikin tsanani da damuwa. Sannan daga cikin ilaj shine fa zikrullahi wa du'a'uhu was salatu lahu min azami ilajil amradin nafsiyya. Ambatan Allah da roƙon Allah da salati ga Allah, yabo kenan, yana daga cikin mafi girman magunguna na rashin lafiya da suke samun zukatan bayi ko rashin lafiya da take samun su a karan kansu. Waɗannan suna daga cikin zikirin Allah. Ma'ana zikirin Allah yana daga cikin magani, da roƙon Allah ɗin da kuma yabon Allah da suna daga cikin manya-manyan magungunan yaye damuwa da kunci da tsanani. Walizalika qala ta'ala, saboda haka Allah madaukin sarki ya faɗa yake cewa walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Sai aka ce me? Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Allah yake gaya manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hakika mun san yana kuntatawa kirjinka bima yaquluna, da abin da suke faɗa. Mun sani ya manzo Allah. San haka Allah ya ce, ana hakurkurtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce hakika mun sani yana kuntata kirjinka, yana kuntata zuciyarka abin da suke faɗa. Kafirai sun ce boka, sun ce mahaukaci, sun ce masiri, masihirci, duk irin waɗannan abubuwa mun san yana kuntata ma ya ma'aikin Allah. To sai aka ce fasabbih bihamdi rabbika, kayi tasbihi da godiyar Ubangijinka, wa kun minas sajidin, ka kasance daga cikin masu sujjada, sallah kenan, ai ta tasbihi, subhanallah subhanallah, da duk wani tasbihi yana ɗaukar wannan irin waɗannan addu'o'in da aka gaya muku da makamancin su, ai ta yi. Sannan kuma a kasance, sai aka ce ma kun minas sajidin, ka kasance daga cikin masu yawaita sujjada, yawaita sujjada, sallah kenan. Ka sa goshinka a ƙasa, kai ta roƙon Allah, Allah ina cikin hali kaza, Allah ya yi mu. Wannan an jaraba, tajriba yau da kullum ta tabbatar da haka. Duk wanda yake cikin tsanani da damuwa ya koma ga Allah, kullum ka tashi da daddare ai ta sallah, ai ta addu'a, ka sa goshinka a ƙasa, ka roƙi Allah damuwa ka, Allah zai ba ko menene kake nema. Domin hadisi ya tabbata cewa lokacin da ɗaya bisa ukun dare na ƙarshe ya zo, Allah yana yi wa ƙasa ƙasa, yana saukowa sama'ud duniya, yana cewa wa zai nemi gafara ta in masa, wa zai nemi rahama ta in masa, wa zai nemi taimako na in bashi, wa zai roƙe ni in amsa masa. Haka Allah da kansa yake saukowa a daidai wannan lokaci, duk da lokacin asuba lokaci ne na amsa addu'a. Mutane suna tan suna sharar bacci ko ana raba arziki, to wannan lokacin a daure ko a daure, ko da ba ko shi ba, jefi jefi ana tashi, in ba za ka iya kullum ba. Dan adam ai yana da buƙata koyaushe, ba wanda yake ba shi da buƙata. Ko aljanna ai ka roka, tsari da wuta ka roka. Duk wanda ya ce baya buƙata wajen Allah, wannan kafiri ne. Ɗabi'a ce ta kafirai. Mumini koyaushe yana buƙatar Allah. Malamai suka ce, kamar Ibnu Taymiyya ya ce, dan adam yana buƙatar ambaton Allah da tuna Allah kamar ruwa, kamar yadda kifi yake buƙatar ruwa, kana cire shi daga cikin ruwa mutuwa zai. To dan adam haka yake buƙatar Allah da ambaton Allah koyaushe, kowanne lokaci a tuna Allah. Shi yasa aka koya maka azkar na kowanne ɓangare. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazkurullah ala kulli ahyanihi. Annabi yana ambatan Allah a kowanne hali na rayuwarsa. Duk komai da ka sani akwai azkar: shiga masallaci, fita masallaci, shiga gida, fita daga gida, addu'ar sa kaya da cirewa, addu'ar cin abinci in za a fara da in an gama, addu'a kwanciya bacci in an tashi daga bacci, addu'ar bakin ciki, addu'ar damuwa in ka yi juyi cikin bacci, in za ka kwanta bacci, haka dai shiga makabarta in za ka yi addu'a akwai. To duk wannan shine kana yazkurullah ala fi kulli ahyani, shine fa abin da ake nufi. Kada ka zo kai ta zikiri ba na sunna ba, kaga za ka yi babun batil kenan.
Ko sai ya zamto haba a mansura, a baka zikiri miliyoyi, a ce ka je kai tai, sai mutum ya haukace, saboda ba na sunna ba ne. An bashi zikiri yana kira aljanu da shaidanu, dole ka haukace. Sunna shine koyaushe ka ringa ambatan Allah. Shiga gida akwai zikirinsa, sa kaya akwai zikirin, shine zikirin ai. Ba wani abu daban ba da za a baka a ce zikiri 1,313,000 ko daga wannan zai ga mutum ya haukace, saboda ba Allah ba ne. Zikirin sunna fa baya fin 100 fa. Duk zikirin da ya zo a sunna daga 100 zuwa sama ne, saboda sauƙi na sunna, ba yawa sai lada ita sunna. Ko ba za a ci ba da wahala, ba za ka samu ba a ce zikirin sunna ya zo 200, 300, miliyan 1 waye. Ko da ka ji wannan to bid'a ce, ko zikiri ne na bid'a za a baka a ce to azkar. Akwai zikirin da shekarun baya a irin littafan nan da ake buga, ban sani ba ko yanzu ana buga da Hausa, a ce akwai falaloli kamar na ayatul kursi, falaloli na qul huwallahu, falaloli na kaza, sai a kawo da dan wannan falalolin. To a lokacin akwai wani littafi da Hausa ma ake, aka ce to ayatul kursi kullum in ka karanta ta su dubu za ka zama wali, ko ka samu tarbi kai ta karanta ayatul kursi so dubu, kaga an haɗa ka da aiki. Eh, ai mun yi wannan kuma a lokacin. Eh, ka samu tarbi kai ta jan ayatul kursi so dubu kullum zai kai, to kaga an haɗa ka da aiki, ko ba zikirin sunna ba ne. To kaga ita sunna mai sauƙi ce, kana zaune kana zikiri, kana tafi kana zikiri, za ka kwanta, duk wannan shine abin da ake so ambatan Allah. An gane ko? To shine ambatan Allah da roƙon Allah da yabo ga Allah yana daga cikin manya-manyan maganin rashin lafiya da take damun mutum. A nan aka ce fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Kaga manzo Allah kenan ko, sallallahu alaihi wasallam, wanda shi shine garanti, duk abin da ya roki Allah, Allah zai bashi. Lokacin da abubuwa suka tsanani a garin Makka, ya je Da'ifa. Bayan ya je a garin Makka tsanani ya tsanani, ya ce bari ya je Da'ifa ko zai samu ya dan sarara. Nan ma suka jefe shi, suka kore shi, har suka zuban masa da jini a kafarsa. Saboda haka aka turo mala'iku na azaba, aka ce ya ma'aikin Allah, duk abin da kake so a yi musu ruwan dutse koko. Ya ce a'a, Allahumma ghfir li qaumi fa innahum ma'ana la ya'lamun. Ya ce Allah ka gafarta wa mutane na, ba san wane ne ni ba, ba sani ba ne, shi yasa suka yi min haka. Saboda tausayin manzo Allah da rahamarsa, bai ce a halaka su a daidaita su manzo Allah sai ya ƙyale su. To a nan ana nuna maka hatta manzo Allah sa aka yi fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin, kai tasbihi ga Ubangijinka sannan ka kasance daga cikin masu sallah. To kaga yaudara ce kenan a zo a ce an ɗauke ma sallah, kamar yadda suka ce wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta wa Ubangijinka har sai yaqini ya zo maka. Yaqini shine almautu, mutuwa kenan. Za a yi ta bauta Allah ba limit har ka mutu. To amma su suka ce wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Akwai masu aqida cewa akwai lokacin da yaqini zai zo maka, kai fa Allah ya karɓi ibadunka, sai ka koma ka shantake, ka daina sallah, ka daina zakka, ka daina wai, yaqini ya zo ma. Kaga wannan ba suna ba. Wa abudu rabbaka hatta me ya atiyaka al-yaqin, ka bauta wa Ubangijinka har sai yaqini ya zo maka, mutuwa kenan. Wanda kana da rai da rayuwa, to dole ka ci gaba da bauta Allah. Ba wani limit da ake kaiwa, ba wani lokaci da ake kaiwa da ake daina bauta Allah subhanahu wa ta'ala. Ala ayi hal, a nan abin da ake so a gaya maka shine, idan ka shiga kuncin rayuwa da tsanani da bakin ciki da damuwa, komawa ake ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ai ta roƙon Allah, ai ta istighfari, ai ta sadaka. Sadaka maganin musifa ce, domin tana magunguna abubuwa da yawa. Ga kisoshi nan da yawa da aka baya akan sadaka, wanda me abubuwa ne kamar misali kisa da aka bayar, mun sha ba da ita a nan. Wani bawan Allah ya kasance yana taimakawa maƙotansa, ya ɗauki wata dabba ya ba su a lokacin, kamar mai nono haka, kamar saniya. To ya ɗauka ya ba su, suna taɓan nonon suna amfani da shi, suna taɓan nonon suna amfani da shi. To bayan kwana ɗaya ko biyu da baya da wannan dabbar da ya ba da ita, to sai ya fita daji zai je ya nemo wa iyalinsa ruwa. Sai ya nausa, ya ta tafiya, ya ta tafiya, ya ta tafiya. To yana cikin tafiya sai ya ɓata, ya yi juyin duniya ya dawo gida ya kasa, ya yi juyin duniya ya dawo gida ya kasa. Saboda haka sai ya yanke ƙauna ya zauna a wannan daji.
Su kuma iyalai kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu aka yi ta jira har bakwai, aka ce to muna kaddara wannan an yi nema a rasa, wannan mutum ya mutu, a raba gadonsa kawai. Shi wannan mai gidan suka ce wannan dabbar da ya ba maƙotansa ma a je a karɓo ta, tana cikin gado. Shi kuma yana cikin a kwana na ɗaya sai ga an kawo masa nono da madara mai sanyi ya sha. Kwana na biyu a kawo masa, kwana na uku a kawo masa, sai ga kwana na uku da na huɗu na an daina kawo. Shiru shiru, yunwa ta kama shi mai tsanani, ya galabaita. Saboda haka Allah ya taimake shi da yana tahowa, yana tahowa, yana tahowa har ya kusa mutuwa. Sai ya zo gida. Da ya zo gida iyalansa suka ya tambaye su me yake faruwa ne. Suka ce, ya ce ga na dawo ban mutu ba. Da suka bashi labari suka ce mun ɗauka ka mutu har mun raba gadon ka. Ya ce ban dawo ba, ina can cikin ƙoshin lafiya, kwana ɗaya, biyu, uku ina ganin madara mai sanyi ina sha cikin kwanciyar hankali, amma na uku da na huɗu da sauransu sai na ga na daina gani. Sai suka ce ai ranar da muka karɓo wannan dabbar da ka ba da sadakar ta, to tun daga rana aka janye tallafin, Allah ya janye tallafinsa saboda taimakon da yadda sadakar da an ƙwace ta, to da haka kai ma ba za a yi ba. Dalilin sadaka ke kaga ta yayi mai musibar da ya shiga, wancan musibar talauci da bata da ya da waye da sauransu, dalilin sadakar sai ya samu taimako daga Allah, ake bashi abinci yana ci. Amma ranar da iyalan suka ƙwace wannan dabbar sai ya dawo cikin tsanani. To kaga ashe sadaka a yawaita yin ta da taimako maganin masifa ce. Mara lafiya an rasa cuta, cuta an rasa kanta, an yi magani, an yi magani, a ci sadaka Allah zai kawo. Malamai sun ce yana daga cikin maganin cuta a yi ta sadaka, shi ma yana kawo mara lafiya. In kana da mara lafiya a yi ta sadaka da sunan Allah ya yi wannan mara lafiya cutar da yake ciki, shi ma maganin ilaji ne na bakin ciki da damuwa. Sannan akwai istighfari kamar yadda na faɗa, sai yawaita nafila, shi ma magani ne na cuta da bakin ciki da damuwa. Sannan sai yawanta komawa ga Allah da kiyaye sallolin farilla da nafila da sauransu, shi ma yana daga cikin maganin da yake yaye bakin ciki da damuwa. Sannan sai zikirin Allah, zikirin Allah musamman wanda ya zo a sunna a yawaita yinsa, yana sa nutsuwa a zuciya, yana sa a tafiyar da bakin cikin bawa da yake ciki. Sannan bai kamata dan ka shiga cikin bakin ciki ka kauta hanya ba, ka je wajen boka ko ɗan duba wanda zai duba maka ya ce ya aka yi ne wannan abun, hannu aka samu ko a'a. Kana zuwa wannan ka rusa addininka, kana zuwa wannan ka rusa imaninka. Duk wanda ya je wajen boka ko na kiyaye ya raka wani mai duba wanda yake ba, kuma aka ce boka shine wanda yake idda'u ilmul ghaib, wanda yake da'awar ilimin gaibi, ko da a gida mai kyau yake, ko da a ya sa riga mai kyau, ko da ko baya bai shafa farar hoda a fuskarsa ba, bai sa ganyayyaki ba, ko ana ɗaukar wannan shine boka. A'a, akwai boka na zamani wanda zai yi shiga mai kyau, yana da mota, yana da gida, sai dai a zo sai ya duba muku da ƙasa ko da carbi ya ja, ce in ga wannan carbin ja, wanda ka taba sai a auna auna, ko a ce a buɗo ma Qur'ani, ayar da ka buɗo da ita za a yi maka, sai a ce wannan abun masifa ne, wannan abun kaza ne. In ka yarda da wannan ka raka wani, baka da sallah kwana 40 mai kyau za a ɗauka. Idan kuma ka yarda da abin da ya faɗa, ka kafirta. Maza Allah ya ce man ata arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya je wajen boka ko dan duba ya yarda da abin da ya faɗa, ya kafircewa abin da aka sauka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kaga bai halatta ba kenan ko? Damuwa da bakin ciki Allah ne yake yayewa, shi ya dora ma shi zai yaye ma, ka roƙe shi zai yaye ma insha Allah. Wannan shine abu na uku kenan. Sai abu na huɗu, ilaju mushkilatil faragin ruhi. Faragin ruhi, maganin matsala ta faragin ruhi. Menene faragin ruhi? Aka ce shin faragin ruhi shine rashin manufa, mutum bai da ma'ana a rayuwarsa, sannan kuma ba shi da wani hadafi, wani ambition ko wani abin da yake so ya cimma a rayuwa. Shine da turanci ake cewa ma'ana spiritual emptiness ko shi wannan faragar ruhi din, spiritual emptiness, abinda zaka dinga samun kaman zama haka ba abin da ya dame ka, sannan kuma baka da wata sana'a, baka da manufar da kake da ita a rayuwa. To wannan shi ma menene maganinsa?
Yana galibi yana kasancewa ta hanyar kaɗaita ne in mutum bai da aikin yi da kuma nisantar Allah, to yana sa mutum ya samu wannan a mishkilatul faragin ruhi din. Alajan nabiyu ko alajan nabiyu sallallahu alaihi wasallam mishkilatul faragin ruhi, mishkilatul faragin ruhi, wa zalika bi ihya'il ma'ani ar-rabbaniyya min al-iman billah wa tauhidihi wal bu'd 'an shirki wal iman bil anbiya'i wa rusul jami'an. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da maganin wannan mushkila, wannan matsala. Hakan ya kasance ta hanyar bi ihya'il ma'ani ar-rabbani, ta hanyar raya wasu ma'anoni na Allah, min al-imani billahi, na daga imani da Allah, wa tauhidihi, da kaɗaita Allah, wal bu'di an shirki, da nisanta shirka, wal imani bil anbiya, da imani da annabawa, wa rusuli, da manzanni jami'an baki ɗaya. To ana ake samun maganin kaɗaita. Ka san mutumin da bai da komai ko baya zuwa ko ina, yana zaune yana kaɗaita, to zai ta tunane tunane marasa kyau. Zuciyarsa za ta ce ka je ka yi kaza, ka je ka yi sata, ka je ka yi fashi, ka je ka yi ta'addanci, saboda me? Ba shi da abin da zai shagaltar da shi. To a irin wannan faragar ruhi din, to sai ga mutum ya fada shaye-shaye, ya fada zina, ya fada kaza. To manzo Allah ya ba da maganin wannan ta hanyar me? Yin imani da Allah, da kaɗe ta Allah, da kuma nisanta shirka, da imani da annabawa baki ɗaya da manzanni, wal imani bil kutubi samawiya, da kuma imani da littafai wanda suke na sama wanda Allah ya saukar, wal imani bil mala'ika, da imani da mala'iku, wal yawmil akhir, da ranar lahira, wal qadari khairihi wa sharrihi, da kuma kaddara alkhairinta da sharrinta. Wa bil idafati ila al iman al qalbi alaja an-nabi sallallahu alaihi wasallam mushkilat al farag ar ruhi bil ibadat ash-shar'iyya allati tarbitu al muslima bi rabbih fi kulli waqtin. Sannan mala yake cewa bugu da ƙari ko kuma ƙari akan imani da mutum yayi na zuciya, maza Allah ya ba da magani na matsalar faragar ruhi ta hanyar ibadu wanda aka shar'anta, wanda suke ƙulla alaƙar musulmi da ubangijinsa a kowanne lokaci. Wa ahamma hadhihi al-ibadat arkanul islam al-khamsa. Mala ya ce mafi mahimmancin waɗannan ibadu su ne rukunan musulunci ɗin nan guda biyar. Su suke ƙulla alaƙar musulmi da ubangijinsa, suke sawa musulmi ya dawo hayyacinsa, suke sawa musulmi ya zamto ya samu seti. Na farko shahadatan, shaida ɗin nan guda biyu, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Na shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne. Na biyu iqamus sala, sai da sallah yana daga cikin abin da yake saita mutum. Salloli guda biyar ɗin nan, inna sala tanha anil fashai wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un. Hakika sallah tana hana alfasha da munkari. Duk wanda yake yayi salloli guda biyar ɗin nan a cikin jam'i, yayi su yanda ya kamata, yanda musulunci ya koya, to insha Allah za ta hana shi, za ta kare shi daga saɓon Allah, za ta yaye masa damuwa, za a shiga cikin lamarinsa, Allah zai taimake shi dalilin wannan sallah guda biyar. Na biyu kenan. Na uku wa ita zakka, da ba da zakka. Ba da zakka, Allah, ma'ana Allah yana saukar da albarka cikin dukiyar da ake ba da zakka. Sannan ana saukar da albarka a garin da ake fitar da zakka. Allah yana saukar da albarka ga mutanen da suke fitar da zakka. Idan ba a ba da zakka, to sai Allah ya ɗauki albarka. Domin an ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Riba tana cire albarkar dukiya, sadaka kuma tana haɓaka dukiya. Sadaka ko ta wajibi ko ta mustahabbi. Ta wajibi kamar zakka, ta sunna shine sadaka ta yau da kullum wacce take ta mubahi, wacce mutum zai dinga yi. Saboda haka sai yake cewa ita zakka wa sawmi Ramadan, da azumin wata Ramadan, shi ma yana daga cikin abin da yake sawa a yayin mutum damuwa. Domin azumi yana sa Mutum ya samu farin ciki. Aka ce inna lissa'imi inda fitrihi ko inna lissa'imi farhatan, mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Aka ce farhun inda fitri wa farhun inda liqa'i rabbih au kama qala. Mai azumi yana farin ciki lokacin shan ruwansa, cewa ya kai azumi lafiya, ya samu abin da zai buɗe baki da shi, yana cikin farin ciki, da kuma farin cikin da zai haɗu da shi lokacin da zai haɗu da ubangijinsa. To kaga farin ciki kenan ko azumi yana sa farin ciki. A saurara. To yana da farin ciki guda biyu. Sannan bayan an ce asam, sai aka ce hajjul baitul haram, da ziyartar ɗakin Allah, shi ma yana daga cikin wajibai da kuma abubuwan da suke yaye a wannan matsala ta kaɗaitaka da kuma matsala. Sai ƙalan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ibn Abbas, manzo Allah yake cewa Ibn Abbas, ya gulam, ya kai yaro, inni uallimuka kalimati, ni zan sanar da kai wasu kalmomi. Ihfazillah yahfazuk, ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka, ma'ana dokokin Allah sai Allah ya kiyaye ka. Ihfazillah tajidu tujahak, ka kiyaye Allah sai ka same shi a gaban ka yana mai taimakon ka. Idza sa'alta fas'alillah, idan zaka roƙa roƙi Allah, ba a roƙon kowa sai Allah. Duk wani roƙo na taimako da neman agaji da neman taimako ba a wa kowa sai Allah. Ka yi tuntuɓe kira sunan Allah, za ka zauna ka kira sunan Allah, za ka tashi ka kira sunan Allah. Idan za ka roƙi arziki roƙi Allah, idan za ka roƙi lafiya roƙi Allah, idan za ka roƙi tsarin Allah daga wani abu da ya taso ma na tsoro roƙi Allah. Idza sa'alta fas'alillah, idan za ka roƙi Allah, ma'ana idan za ka roƙa kai ka roƙi Allah, ba a roƙon kowa sai Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, idan za ka nemi taimako ka nemi taimakon Allah ya kawo ma agaji. Wa alam anna al ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak. Yace ka sani da a ce al'umma baki ɗayan su za su taru akan me su amfanar da kai da wani abu, ba za su taɓa iya amfanar da kai da komai ba face abin da Allah ya rubuta zai same ka. Wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah alaik. Da kuma za su taru su haɗu akan su cutar da kai da wani abu, ba abin da za su iya cutar da kai da shi sai abin da Allah ya rubuta a kanka. Jaffatil aqlam wa rufi'atis suhuf, aka ce alƙalma sun bushe, an ɗauke takardu, an riga an rubuta kaddara kowa. Duk abin da zai same ka Allah ya kaddara ma, ba wani wanda ya siya ma abin da Allah bai ma ba. Ko arziki, ko talautawa, ko kashewa, ko rayawa, Allah ne yake da ikon wannan. Duk abin da ya same ka Allah ya kaddara zai same ka. Kada ka dinga abin da yake tunane-tunane cewa kaza ya same ni, wane ne ya mun kaza, wane ne ya sa kaza. A wannan Allah ne ya sa. Ko da misali wani abu aka yi mato da ikon Allah ya same ka. Wa ma hum bidarrina bi shay'in illa bi iznillah. Ba za su iya cutar da kowa da komai ba, ko mutum ko aljani, sai da izinin Allah. An kaddara zai same ka sai ya same ka dalilin wani ya yi maka wani abu sai ya same ka. Amma ka ɗauka cewa duk abin da ya same ka daga Allah ne, da Allah bai so ba ba zai same ka ba. Saboda haka anan shi yasa aka ce maka a cikin wannan hadisi a dunkule abin da ake so a nuna maka, manzo Allah ya ga wa Ibn Abbas zai sanar da shi wasu abubuwa masu tsada. Na farko sai ya ce masa ka kiyaye dokokin Allah, to Allah zai kiyaye ka, zai taimake ka. In dai ka kiyaye dokar Allah, to Allah zai jibinci lamarinka. Dokar Allah duk abin da yake na addini da musulunci, wanda an ce wannan addini ne manzo Allah ya zo da shi, wannan sunna ce, yi ƙoƙari ka kwatanta, Allah zai shiga cikin lamarinka, ba za ka taɓa taɓewa ba har abada, duniya da lahira. Duk wanda yake faratisin addini, yake ƙoƙarin kwatanta addini, yake ƙoƙarin bin addini da sunna, to za ga Allah ya ce ihfazillah yahfazuk. Shine abin da ake ka kiyaye dokar Allah da addini da abin da manzo Allah ya zo da shi, sai Allah ya kiyaye ka daga duk wani sharri da wata musiba. Sannan sai ya ce masa za ka samu Allah yana mai taimakon ka in kai wannan. Idan za ka roƙa ka roƙi Allah, idan za ka tambaya kin Allah ake roƙo, ba za ka ce ya wani ba yi min kaza ko kamar istigasa, kamar ista'ana, kamar ista'aza, neman agaji, neman taimako, neman tsari, duk da Allah ake.
Ba a cewa ya Rasulallah in za a zauna ka ce ya Rasulallah, wannan ba a faɗa. Neman taimako ne, kana neman taimako ka zauna da sunan Allah ake zama, bismillah, ba za ka ce ya Rasulallah. Wannan yana cikin shirka. Ko ka yi tuntube ka ce ya Rasulallah, ba a faɗa. Ko ya Shehu ko ya wani, ba a faɗan wannan. Allah ake kira saboda neman taimako ne, neman agaji ne, ba a neman agajin kowa sai Allah. Ba wanda zai iya tsina nama komai. Ko an gane? To shine isti'aza, istigasa. Sannan neman tsari, in wani abu ya taso maka ba za ka kira wani ba, ka nemi tsarin Allah, ko da annabi ne, balantana wani bawan Allah ko wani wali ko wani kaza, ka nemi tsari da shi, Allah ne yake tsarewa. To shi yasa ya ce wa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. In za ka nemi taimako, nemi taimakon Allah, shi zai iya taimakon ka. Innal ladzina tad'una min dunillahi, ko innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabshuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum azanun yasma'una biha. Sai aka ce qul du'u shuraka'akum summa kiduni fala tunsir. Wanda kuke kira sabanin Allah ibadun amsalukum, bayi ne kaman kwatankwacin ku. Sai aka ce fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Ku roƙe su in za su iya amsa muku, in ma'ana kun kasance ko sun kasance masu gaskiya, kun kasance masu gaskiya a cikin wannan da'awar taku. Alahum arjulun yamshuna biha, ku suna da shi. Sai aka siffanta maka. To can kuma musulunci da abin da aka shar'anta a musulunci, to lallai shi zai fitar da kai daga cikin duk halin da kake ciki. Kuma ka yi tambaya duk halin da kake ciki, za a baka shawarwari masana. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma'abota sani, idan ba ku sani ba za su ba ku shawarwarin da ya dace da addini da abin da zai dace wanda ba za ka kauce hanya ba da abin da ka shiga. Lokaci ya ci mana, za mu dakata sai Allah ya kai mu sati mai zuwa. In Allah ya kai mu da rai da lafiya za mu ɗora karatu insha Allah. Abin da na faɗa daidai Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗin su ka sa ka fara ne ka yaye musu. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'umma musulmi, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna makomarsu. Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa kunci da tsanani da rashin tsaro da halin kakanuka yi, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.